نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Safat. Mun tsaya aya ta 18, yau za mu tashi aya ta 19. Fa inna ma hiya zajratun wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Kamar yadda muka yi bayani, wannan sura sura Makkiya ce, kamar sha'anin surorin Makka, sura ce mai nuna tauhidin Allah. Duk surorin Makka suna nuna tauhidin Allah, yadda da Allah, yadda da manzannin Allah, yadda da tashi za a tashi bayan an mutu. Wannan surar tana ɗauki wani maslaki na girmama Allah. Tun daga farko abubuwan da ke nuna girman Allah ne ake ta faɗi cikin surar. Mun kawo inda mushrikai suke musun tashi bayan sun mutu, suke musun tashin alkiyama, kuma Allah yana musu raddi, kuma Allah yana nuna ko an kawo musu ayoyi kangara suke ba su yadda. Suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman, shin yanzu idan mun mutu muka koma turbaya muka koma ƙasa, a inna lamab'uthuna, a hakan za a tada mu? Ta ya za a yi a tashi wanda ya riga ya mutu ya koma ƙasa, ƙasa ne suka dudduge? Awa aba'una al-awwalun, shin me labarin iyayenmu na farko, su ma za a tada su? Yanzu iyaye mun san duk wanda ya halaka ya halaka, in an mutu ba a tsammani a haɗu da wani, kuma a ce yanzu iyayen namu za a koma tadda su? Allah ya ce ka ce musu qul na'am, ka ce eh za a tadda su, wa antum dakhirun, kuma da ku da su kuna kaskastattu za a jefa ku wuta. Sai Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahidatun, ai ba komai ba ne, tsawa ɗaya ce kawai za a yi. Fa idahum yanzuru, sai ga su suna tsaye suna kallon mutane. Da an yi tsawa, aka yi tsawa, to an yi busa cikin ƙaho, shikenan duk wanda ya mutu sai ya tashi. Za a yi tsawa ta farko ga duk wanda yake da rai sai ya mutu, sannan a koma wata tsawa, duk wanda yake da ya mutu kuma sai ya tashi. Allah ya ce tsawa ce ɗai za a yi, sai kaga kowa ya tashi yana jira, kowa ya tashi yana kallo, yana ganin sai abin da aka yi da shi, da babu wata dubara. Wa qalu ya wailana, da an yi haka yanzu sai mushrikan su ce kai mu, yanzu gaskiya ta fara halinta, sun fara bayyana, su ne masu kangara, masu musu a nan duniya. Yan kawo musu aya ta karatu, yan kawo musu aya ta tsagewar wata, yan kawo musu aya ta Isra'i da Mi'raji, yan kawo musu aya ta ƙara albarkar ruwa, duk wata aya da suka gani wadda irin ta ya kamata wasu mutane su musulunta a baya, aka kawo musu sai su yi girman kai. To amma an je ranar alkiyama, ƙarshen tika tika tik, komi ya tsaya, dubara ta ƙare musu, yanzu babu wata gardama da za su yi, sai su ce wa qalu ya wailana, sai su ce kai mu mun dai shiga uku. Hadha yawmuddin, wannan shine ranar sakamako da ake magana. Hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun, sai mu'minai da mala'iku su gaya musu cewa wannan shine ranar rarrabewa, ranar sakamako wanda a can duniya kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ibn Kathir ya ce rahmatullahi alaihi, ya ce yukhbiru ta'ala an qilil kuffari yawmal qiyamati, Allah ne yake ba da labari akan zancen kafirai ranar alqiyama, annahum yarji'una ala anfusihim bil malamati, za su dawo da zargi ga kansu. A duniya sun san dubarun da suka yi su mai da gaskiya, su dage duk misalin da aka kawo musu su fita batunai, amma yanzu babu wanda za su zargi sai su zargi kansu.
Ashe mun cuci kanmu da ba mu tsaya muka ansa ba. Shine annahum yarji'una ala anfusihim bil malamati, suna dawowa da zargi ga kawunansu. Wa ya'tarifuna bi annahum kanu zalimina li anfusihim, kuma su yadda cewa lalle sun zalunci kansu, sun kasance waɗanda suka zalunci kansu fi dari duniya, a gidan duniya. Fa idza ayanu ahwal alqiyamati, idan suka gani da idon su hali na alqiyama, abubuwan da ake gaya musu na za a yi tashin kiyama, abubuwan da aka gaya musu na za a tadda matacce, sun ka gani haka, nadimu kullan nadami, sai su yi nadama dukkan nadama, amma haithu la yanfa'uhumun nadamu, a lokacin da nadama ba ta amfani. Don a nan duniya ne ake da dama, dukkaninmu yanzu muke da dama. 1 ga watan Ramadana, hadisi da muka karanta na wanda ya kai wani Ramadana, wanda a cikin kabari yanzu bai da dama, abin da yayi an ƙare, kamar jarabawa ce kake, an anshe script, an anshe, an karɓa, babu wani abu da zaka iya yi. Ko ka tuno ansa daga baya wannan lokacin, ko ka ce da ka tsaya ka yi karatu, baya amfani. To irin shi ne lokacin da nadama ya ce nadimu kullan nadmi, za su yi nadama dukkan nadama, haifu la yanfa'uhumun nadam, lokacin da nadama ba ta amfanin su. Wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, sai su ce kai mu, wannan shine ranar sakamakon da muka kasance muna ƙaryatawa. Fa fataqulu lahumul mala'ikatu wal mu'minuna, sai mala'iku da mu'minnai su ce musu hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibuna, wannan shine ranar rarrabewa da kuka kasance kuna ƙaryatawa a can duniya. Wa hadha yuqalu lahum ala wajhi at-taqri'i wat-tawbih, wannan ana gaya musu ne domin a kunyata su, a tozarta su, a ce lalle shine yinin da kuke magana, amma kun kasance kuna ƙaryata shi, yanzu baya imaninku baya amfani. Walam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su bai kasance yana amfanin su ba lokacin da suka ga mutuwa, lokacin da aka yi tashi alkiyama, wannan imanin baya amfanin su. Sai Allah ya ce mi?
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Sai Allah ya ce ukhshurul ladhina zalamu wa azwajahum, sai Allah ya ce a tashi a gargada waɗanda suka yi kafirci, shine zalamu. Inna shirka la zulmun azim. An ce zulm, to na farko da yake zuwa shine shirka. Zalunci a cikin Qur'ani ya kasu kashi uku. Na farkon shi shine shirka. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Wannan shine na farko. Na biyu shine zaluntar mutum da yake wa kai ne na zunuban da yake aikatawa. Na uku shine zaluntar da ake wa bayi. Don haka an kawo maganar zalunci aka yi shiru a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawa tana komawa ne zuwa ga shirka. Don haka sai Allah ya ce ushul ladina zalamu, a gargaɗi waɗanda suka yi kafirci, suka yi zalunci, suka yi shirka duniya, wa azwajahum, da sauran abokan shirkarsu, na biyu kenan, wa ma kanu ya'buduna, da abin da suka kasance suna bauta masu, uku kenan. Sai Allah ya ce a tadda su. Azwajahum yana iya ɗaukan matansu da mazansu in matansu da mazansu kafirai ne. Haka malamai sun ce wanda yake kafiri yana shirka, kamar matar Abu Lahabi da matar Abu Jahali, to wa azwajahum yana ɗaukar da matayensu. Wa'inda kuma a'a, namiji shi yayi shirka, mace bata yi shirka ba, to malamai sun ijma'i cewa Allah ba zai sa su waje ɗaya ba, ita bata yi shirka ba, shi yayi shirka. Don haka azwajahum sai kasance asnafahum, da su da wasu masu aiki irin nasu. Idan wani ne mai cewa Allah uku ne, da waɗanda ke cewa Allah uku ne. Idan wanda ya bauta ma gunki ne, da wanda ke cewa ana bauta ma gumaka, da duk wani nau'in gunkin da wasu ka bauta ma, wa ma kanu ya'buduna, da abubuwan da suka kasance suna bauta ma waɗanda suka yadda a bauta musu, min dunillahi, kuma bayan Allah. To sun kasance suna bauta ma Allah, suna bauta ma waɗannan abubuwan. To duk abubuwan da suka bauta ma ba Allah ba, sai a ce a gargada su. Sai Allah ce fahduhum ila siratil jahim, a shiryar da su zuwa ga hanya ta jahannama. Wannan izgili ake musu, ba an ce suna izgili ba ko? Wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun, idan suka ga wata aya sai su dinga izgili, sai yanzu ayi musu izgili, sai a ce a shiryar da su. An ce a shiryar da mutum, sai ya aza abin kwai, sai a shiryar da su zuwa wutar jahannama. Asalin hidaya tana ɗaukar A nuna maka hanya, wa hadainahun najdain, nan a nuna maka hanya kowace iri ce, amma an yawan amfani da ita ga abin ƙwarai. Da an ce hidaya, ana nufin za a nuna maka hanya ta ƙwarai, hanyar kirki. Don haka sai Allah ce su ma a shiryar da su. Yanzu kun shirya, ba shirya ce kuke yi kuke so ba, yanzu kuke nadama ba ku shirya ba a duniya, to an shiryar da ku, kun shirya. Amma wata irin shirya? Ila siratil jahim, zuwa ga hanya ta jahannama. Don haka sai Allah ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajuhum, atadda wa'anda suka yi sabon Allah da duk nau'ukan su. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama, Allah zai tattara mutane ranar alqiyama. Fa yaqulu, sai Allah ya ce man kana ya'budu shay'an falyattabi'hu, duk wanda ke bauta ma wani abu ya bi shi. Don haka ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi kenan. Don haka an tattara mutane sai a ce kowa ya bi abin da yake bauta ma. Fayattabi'u man kana ya'budu shamsa shamsa, masu bautar rana sai su bi rana. Wa yattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, masu bautar wata sai su bi wata. Wa yattabi'u man kana ya'budu at-tawagit at-tawagit, masu bautar dagutu sai su bi dagutu. Ga wata riwaya, fa yadhhabu ashabu salibi ma salibihim, masu salib, masu cross, su ma sai su tafi da cross ɗinsu. Wa ashabul awthani ma awthanihim, masu gunki su ma su tafi tare da gumakansu. Wa ashabu kulli alihatin ma alihatihim, sannan masu bautar duk wani abin bauta su tafi tare da abin bautarsu. Don haka ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna kenan, iyakar taubihan. Yanzu in an jefa abin da kake bauta a wuta, wanda shi kake tsammani, shi kake wa kuka a duniya, shine ilahuka a duniya, shi ka ɗauka matsayin ilah, matsayin abin bauta, matsayin abin da zuciyarka take kararayewa gaban shi, take kararayewa gaban shi, wanda kake zoma da buƙata kana tsammanin ya biya, kaga an jefa shi wuta, ka san taka ta ƙare, ka san babu wani abin yi kenan, ka san taka da tashi duk ta ƙare. To shine Allah ya ce a haɗa su gaba ɗaya kuma a shiryar da su zuwa hanya ta jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ka sa a shiryar da mu hanya madaidaiciya a nan duniya, a lahira kuma a shiryar da mu hanya ta aljanna. Dole mu yi ta addu'a, ana karanta waɗannan abubuwan ne domin mu tsorata, domin mu fahimta, domin mu ɗauki izna. Ana bauta ma abubuwa da yawa. A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, akwai masu biyar son ransu. Ya kasance kana nan kana ta aiki, Allah ya ƙawata ma aikinka, son ranka kake biya, hasada gare ka, jiyewa gare ka, jin haushi, wa'annan abubuwan abin da ranka ke so ka dabbiye mai, sai kasance lahira ya kasance wannan shine abin bautarka. Ba kake ta neman tsari ga Allah. Aljanna annabi ya ce ta duk wanda ake takawa ne mai saukin lamari, wanda baya girman kai, wanda baya ganin yafi kowa, wanda baya ganin sai shi. Don haka duk wa'annan abubuwan idan kana kankantar da kai, kana yi ƙasa, sai Allah ya sa aljanna ta kasance ta kamar roƙon Allah ya sa aljanna ta kasance ta mu. Don haka ayi addu'a a kankantar da kai, kada mutum ya ga cewa wa'annan aji mushrikan Makka ne ake magana na farko. A zai yi kai ka kasance cikin masu biyar son rai, zai yi kai ya kasance ka samu zalla, ka samu zamiya, ka samu kaucewa, to sai ka ta roƙon Allah. Kuma zai yi kai baka san abin da zai kasancewa zuwa ƙarshen rayuwa ba, don shi ake ta ihdinas siratal mustaqim cikin kowace sallah. Allah ya zaɓa muna wannan addu'a. Bancin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in mutum kabbata sallah, addu'ar da yake fara yi shine ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ba kakka yi wasa, kakka ga in kana ganin ka shirya to daga yau sai ka bar wannan. Shi yasa wasu ke barin sallah, suke ta sun kai matsayin da sun bar sallah. Kaga kai baka yarda da wannan, kana ganin ba daidai ba ne, kana ganin cewa ba a barin sallah har a mutu, tunda annabi bai bar ta har ya mutu ba. To in dai baka kai matsayin ka bar sallah ba, to ba kai matsayin ka daina jin tsoron cewa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, daidai nake ko ba daidai nake ba, Allah ya shiryar da ni. Domin kana iya yanzu kai kana ganin cewa ba za ka bar sallah ba har ka mutu shine daidai, amma a zuciyarka kuma kana ganin ai shirye kake, kai ka riga ka shirya, kai yanzu baka cikin, kaga a tunaninka da ra'ayinka akwai cin karo da juna. Ai jin tsoron cewa an karɓa ko ba a karɓa ba, daidai nake ko ba daidai nake ba, shi ke sa ka yi ta ijtihadi, ka yi ta ƙoƙari har zuwa ka mutu. Don haka kakka yadda shaiɗan ya raya maka cewa yanzu ka shirya, yanzu ka fi kowa, yanzu kai daidai, yanzu kai mutane mamaki suka baka, sun ƙi shirya da ka shiri. Da ka zan haka shine martaba ta bakwai da shaiɗan yake halaka mutane. Ibn Qayyim ya kawo matakai 1, 2, 3, 4 har zuwa 7 wanda shaiɗan ke halaka mutane. Ta bakwai Shine ganin cewa daidai kake, ganin cewa yanzu kafi kowa, ganin cewa aikin ka ai an ansa, ganin cewa to kakka yadda ka zan haka, kai ta jin tsoro an kawo haka. Fahduhum ila siratil jahim. Allah ce a shiryar da su zuwa ga hanyar jahannama. Kaga akwai haɗari, ka ji tsoro ka gode ma Allah baka ciki. Sai Allah ya ce bi gaba, waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون.
Sai Allah ya ce waqifuhum, an gargada su. Allah ya ce a gargada su zuwa wuta, an ja su zuwa wuta. Sai Allah ya ce waqifuhum, a tsaye da su, domin a nuna ba kowa ba ne. Girman kai gare su duniya, nuna umurni ake ba su a game da su, ku je wuta, a kai su wuta, an ta tsaye da su kuma su tsaya. Haka ko yau ɗan sanda ya tsaye da kai gane ne maka haka, zaka yi cewa wai bai gane ni ba halal, bai san ni wa nake ba halal, ya zai yi haka? Wannan walakanci ne a yi ma haka. An ce ku ta ce a tsaye da su, sai a ce innahum mas'uluna, tambayar su za a yi, sai ma an yi musu wasu tambayoyi sannan a kai su wuta. Wannan ba tambayoyin kabari ba ne, ba tambayoyin wajen hisabi ba ne, a tambayoyin kawai a walakanta su ne. Tambayoyin yanzu bakan magana ce za a gaya musu, kamar yadda za ku jiya. Sai Allah ya ce musu malakum la tanasaru, ya kai ba ku taimakon junanku? Ga yan ce duk a tare ku ta duk gayyar gayar ba mai iya cewa a'a a tsaya ku kira mitin mana. Saboda mi? Saboda a duniya haka suke. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Saboda mutum inda suka yi Makka, babu wanda ya kai mushrikan Makka yawan mitin su kawo ya za a lalata musulunci. Ha Allah ya ce musu sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur, duk sai mun wace jam'in nan naku, duk mitin ɗin nan da kuke kuna taimakon sai mun wace su, duk sai kun juya da baya. Kuma haka suka yi ranar yaƙin Badar. To haka nan yanzu bakan magana da aka gaya musu, mushrikan Makka da an tashi wani gida gare su a Makka ana ce mai Darun Nadwa, babu mai shiga ta sai wanda ya shekara 30 za a mitin, sai wanda hankali ne ya kawo. Don haka nan aka ta shiryawa a yi ta mitin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yanzu an ce su yi wuta, ga sunan yanzu babu wani mitin, sun gargada sun tafi. A ce kawai ana cewa ku tafi kuma sai ku tafi, ba ku ba ne. Aka ji cewa ku yi sallah ku ki sallah, aka ji cewa ku yi tauhidi ku yi tauhidi. Ashe kuna jin magana? An ce a tafi da ku wuta, aka kun tafi. An ce a tsaya an tsaya. An ce za a tambaye ku kuma ga kunan. To ga tambayan, malakum la tanasaruna, me yasa ba ku taimakon junan ku yau? Ina mitin ɗin da ake yi? Sai Allah ya ce bal humul yawma mustaslimun, yau sun miƙa wuya, babu wani maganar mitin, babu mai dubara. Ku tsaya ku ji kaɗan daga cikin mitin ɗin da suka yi. Su mushrikan Makka sun fi kowa mitin game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wani abu yayi, kada wani ya kawo shawara ta shi ɗai, sai su haɗu su yi mitin. Yanzu wannan hadisin Ibn Hibban, Allah ya mai rahama, shi ya fidda shi a cikin sahihi ne, da kuma Imamul Haythami cikin Majma'uz Zawaid. Haka nan Imamu Ahmad ma ya ruwaito shi, dukkaninsu daga Sa'id bin Jubair daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Annal mala'a min Quraish, cewa wasu mutane cikin Qurayshawa, kuma su in suka yi mitin din, in Annabi ya tsorata su ko suka ƙara samun nasara, bai hana gobe su koma yin wani mitin. Har da suka dawo yaƙin Badar fa sai da suka tsaya suka koma wani mitin. Su dai su haɗu su yi shawara. To ranar almala'u min Quraish, wasu jama'a cikin Qurayshawa, ijtama'u fil hijri, suka taru a cikin hijiri Isma'il cikin Ka'aba. Fata aqadu billata wal Uzza wal manata thalithata al ukhra, suka rance da Lata da Uzza da Manata wa Na'ila wa Isa da Na'ila da Isa, duk gumaka ne guda biyar. Suka taru suka yi rantsuwa suka ce law qadara aina Muhammadan, yau da za mu ga Muhammadu yanzu, laqumna ilaihi qiyama rajulin wahidin, da za mu tashi zuwa gare shi tashin mutum guda za mu auka mai. Falam nufariqu hatta naqtulahu, ba za mu rabu da shi ba sai mun kashe shi. Faqalat fa aqbalat ibnatuhu Fatimatu tabki, sai na Fatima da ta ji haka sai ta juyo tana kuka. Hatta dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, har ta zo ta shiga inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqalat, sai ta ce haula'il mala'u min qaumika, wayancan mutanen, taron mutanen can na mutanenka na 'yan kabilarku, a qad ta'aqadu alayka, sun haɗu sun yi rantsuwa sun kulla maka sharri. Ga abin da suka ce, sun ce law qadara auka, da za su ganka, laqamu ilayka, da za su tashi zuwa gare ka, faqataluka, kuma za su kashe ka. Falaysa minhum rajulun, babu wani mutum cikin su, illa Arafa nasibahu min damika, face ya san rabo ne a jininka. Wani su ya ce shi zai buge ma kai, wani ya ce shi zai sare ma wuya, wani ya ce kowa ya faɗi abin da zai yi ma. Qala abnayya itini bi wudu'in, ya ce yake ya ta karama taho min da ruwan alwala. Fatawadda'a, Sai annabi yayi alwala, thumma dakhala almasjida, sannan ya shigo Ka'aba inda suke nan zamne, hijirin Isma'il, masallacin. Falamma ra'awhu, lokacin da suka gan shi, qalu, sai suka ce hadha ha huwa za, ga yanan. Fa khafadu absarahum, sai suka runce idanunsu. Wa saqatat azqanuhum fi sudurihim, sai haɓa su ta faɗi ga gaban su, kowa yayi haka ya kauda kai, sun kasa. Falam yarfa'u ilaihi basaran, suka kasa daga ido masu kallai. Walam yaqum ilaihi minhum rajulun, cikin su babu wanda ya iya tashi, cewa suka yi ko da sun gane sun rance da Lata da Uzza da Manata da Isa da Na'ila, cewa in sun gane za su auka mai. Kowanne su ya kasa, kowa yayi kasa da ido ne. Walam yaqum ilaihi minhum rajulun, babu mutum ɗaya da ya iya tashi zuwa gare shi. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskanto, hatta qama ala ru'usihim, har ya zo zuwa ga kawunan su, ga su zamne. Fa akhadha qabdatan min turabin, sai ya jimku ƙasa, wa qala, sai ya ce shahatu juhukum, huskokinku sun yi muni, ya soke su. Summa hasabahum, sannan ya watsa musu wannan ƙasar. Fama asaba rajulan minhum, babu wanda ta samu cikin su, min zalikal hasa, daga wani tsakuwar da ya riƙa, illa qutila yawma Badr, face sai da aka kashe shi ranar Badar. A Makka ne yayi musu, ya watsa musu, amma duk wanda wannan tsakuwar ta sama da aka zo ranar Badar, sai da wannan tsakuwar ta samu. Haka suke kawai sai su yi mitin. Wata ran Ibn Hisham ya kawo a cikin sira tai, ya kawo da kuma Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra ya kawo, da Abu Nu'aym da Imam al-Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa, duk sun ruwaito daga Abdullah ibn Abbas. Haka Ibn Kathir ma ya kawo a cikin tafsiri ne. Suka zo mushrikan Makka suka taru, inji Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce anna nafaran min Quraish, cewa wasu mutane cikin Qurayshawan Makka, min ashrafi kulli qabilatin, daga mafi girma a kowace kabila, ijtama'u liyadkhulu daran nadwa, sun taru domin su shiga wannan gidan Darun Nadwa, wanda babu mai shiga ce sai wanda ya kai shekara 30, domin a samu ra'ayi na ƙwarai. Ba a sa yara domin kasu kawo ƙaramin tunani. Don haka yanzu manyan mutane ne ke wannan mitin ɗin. Liyadkhulu daran nadwa fa atarabahum Iblis, sai shaiɗan ya zo musu fi surati shaykhin jalil, a cikin surar wani babban mallami, babban shehi, babban tsoho wanda aka girmamawa. Yayi musu irin shiga ta wanda in sun gan shi za su ga shigan mutunci da girmamawa. Sai shaiɗan ya zo musu. Dama jiya mun faɗi cewa aljannu suna shigan mutane ko, kamar yadda su ma mala'iku suna shigan mutane, duk mun kawo hadisai. To yanzu ga ɗaya daga cikin inda shaiɗannu suka yi shigan mutane. Falamma ra'auhu, sai lokacin da suka ganai, domin screening aka yi, ba ko aka bari ya shiga ba, mitin ne za a yi na za a tattauna wasu abubuwa. Qalu lahu, sai suka ce mai man anta, suka ce wane ne kai? Qala shaykhun min ahli Najd, ya ce wani shek ne daga mutanen Najd. Kakkan ruɗe ana cewa ka shek, duk da shaiɗan cewa da aka tambaye wa yake, ce shek shek ne daga cikin mutanen Najd. Wannan shi yasa sake cewa tsohon Najd. An ce ma tsohon Najd shi da aka mishi. Zaka shi ɗaya yayi shiga ta ƙwarai ya zo, suka ce ma anta, ya ce shaykhun min ahli Najd, wani shek ne daga cikin mutanen Najd. Sami'tu annakum ijtama'tum, na ji labarin kun taru, fa aradtu an ahdurakum, ni ma nace bai in zo wannan mitin ayi da ni ma. Walam ya'dimukum ra'ayi wa nusi, kuma kun ganni nan ba za ku iya mitin ɗin nan ba da ra'ayi na da nasihata ba, wato ba za ku wadata daga gare ta ba. Na daɗe na san abubuwa, tsohon makiri nake, na san yadda ya kamata a yi. Kuma haka ne. Sai ce musu alu ajal, sai suka ce haka ne, udkhul, to shiga. Yanzu an yi screening ɗinka, tunda an gane kana da amfani, shiga shiga. Kaga shi dubara biyu yayi musu. Na farko ce musu daga Najadu yake, saboda su daga Hijaz suke, ba su san shi ba. Najadu tana can gefe, Hijaz tana nan gefe, don haka ba garin su ba ne. Kamar mutum ya zo ya ce daga kudu yake ko daga arewa yake in kudu ne. Kaga haka Najd take da Hijaz, nesa ne, nesa nesa ne. Don shi da suka ji cewa daga nesa yake, sai suka ce ya shiga, yanzu babba ne, yanzu mai ra'ayi ne, kuma ya gaya musu, ya faɗi CV ne, ya gaya musu shi wane ne. Fadakhala ma'ahum, sai shiga tare da su. Faqala, sai ce musu unzuru fi sha'ani hadha rajul, ku yi diba zuwa ga sha'anin wannan mutumin da ya hito Makka. Wallahi la yushakanna an yuwathibakum fi amrikum bi amrihi, yayi kusa al'amari ne ya rinjayi al'amarin ku. Mu muna can Najadu muna jin labari ne, ai ce ya kusa samu nasara akan ku, ya kamata ku ce da dubaru yadda za gabawa da shi. Faqala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce ihbisuhu fi withaqin, ku daure shi cikin yaggiya, thumma tarabbasu bihi raibal manun, sannan ku jira mai mutuwa, hatta ya halika kama halaka man kana qablahu min ash-shu'ara'i, Har ya mutu kamar wanda a gabani ne na mawaka suka mutu. Ai shi ma mawaki ne. Zuhair wa Nabiga, da Zuhair da Nabiga manya-manyan mawakan nan na jahiliya, wanda daga Imru'ul Qais sai Zuhair sai Nabiga. Yace har su mutu, har ya mutu kamar yadda suka mutu. Inna ma huwa ahaduhum, ai ɗaya daga cikin su ne. Qala fasaraha aduwullahi shaykhun najdi, sai maƙiyin Allah shaykhun nan najadu, tsohon nan najadu da ya zo sai ya daga murya. Faqala, sai ya ce wallahi ma hadha lakum bi ra'yi, wallahi wannan ba ra'ayin ƙwarai ba ne, wannan ba shi ba ne. Saboda me? Yace wallahi la yukhrijannahu rabbuhu min mahbasihi ila ashabihi. Ubangiji ne yana iya sai in kun daure shi ya koma zuwa ga sahabbai ne, zuwa ga mutane ne. Kaga suna da hankali ko ne ya kamata su gane cewa akwai matsala. Kaga baki ne ya kubce ya haɗa musu Ubangiji ne zai fidda shi, tunda su ba su yadda Ubangiji ne yana da alaka da shi ba. Yanzu shi shedan ya san Allah ya aiko shi, shi kin biyayya yayi, amma su ba su sani ba, su ba su sani ba, amma sai su kulda baka sai ya gaya musu haka, ya ce Ubangiji ne zai fi sai daga inda kuka ɗaure shi. Fala yushikunna an yathuba alaihi hatta ya akhudhahu min aydikum, kuma mutane ne za su yo cagare ku kuma su anshe shi daga hannunku. Fayamna'uhu minkum, su hana ku yi mai komai. Fama amana alaikum an yukhrijukum min biladikum, in an yi haka ba ku amince ba ya fi ƙarfin ku har wata ya fishe ku da gidanku. Qalu sadaqa shaykhu, suka ce gaskiya shaykh ɗin nan ya faɗi gaskiya. Fanzuru fi ghairi hadha, ako ya ce ku koma yin wani tunani. Wa qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su ya ce akhrijuhu min baini azhurikum, ku hisse ku korai yaban Makka, fatastarihuna minhu, sai ku huta da shi. Fa innahu idha kharaja, idan ya fita daga Makka, lan yadurrukum ma sana'a, duk abin da ya kun ga ba garin ku ba ne, babu ruwanku, ku aika shi wani gari. Wa aina waqa'a, kun ba abin da zai damun ku duk inda ya tafi. Idza ghaba ankum, in dai ku idza ghaba ankum azabu, in dai cutar wanda yake muku yana suka gumakanku, idan ya tafi ya bakku to babu abin da zai cutar da ku. Wastarahtum, sai ku huta. Wa kana amruhu fi ghairikum, sai ya je can ya kirkire lamari ne inda wani ku inda ba ku ba. Faqala shaykhun najdi, sai shak din najdu ya ce wallahi ma hadha lakum bi ra'ayi, wallahi wannan ma ba ra'ayin ƙwarai ba ne. Alam tarau halawata qawlihi, shin ba ku ga yadda yake da zaƙin baki ba, ya iya magana sosai. Wa talaqati lisanihi, da ya iya magana. Wa akhdhil qulubi ma tasma'u min hadithihi, da yadda zukata ke ansa abin da ya faɗi, ai magana ta kama zukata take da shi. Wallahi la in fa'altum, ya ce wallahi in kun ka aikata haka, thumma sta'arada al-araba, sannan ya gitta makai ne larabawa, yaje inda wasu larabawa, la yajtami'unna alaihi, za su taru gare shi. Thumma la ya'tiyanna ilaikum, sannan ya zo da shi da wa'ancan larabawan ya samu nasara, hatta yukhrijakum min biladikum, har ya zo ya fidda ku daga garinku, wa yaqtula ashrafakum, kuma ya kashe manya-manyan ku. Haka yanzu shawara ta ɗai ta cewa a ɗaure shi ba daidai ba ce, za a zo a kwance shi. Ta biyu kuma da kuka kawo ta cewa a fisai gari, zai je wani gari ya yi kamfen ya tara jama'a kuma ya zo ya samu nasara gare ku. Ƙalu sadaka wallahi, suka ce wallahi ya yi gaskiya. Sai ce fanzuru ra'ayan gaira haza, ya ce ku je ku samu wani ra'ayi da ba wannan ba. Faƙala Abu Jahali, sai asistan shaidan ɗin ya ce, Abu Jahali ke fir'aunu hadhihi umma la'anahu Allah, Allah ya la'ane shi, sai ya ce wallahi la ushiranna alaikum bi ra'ayin, ni zan ba ku wani ra'ayi, ma arakum absartumuhu ba'd, ban ga kun kawo shi akan ku ba, wa la ara ghayrahu, kuma ban ganin wani ra'ayi ba wannan yana yi ba. Qalu wa ma huwa, suka ce menene shi? Dan yana jin su. Qala, sai Abu Jahal ya ce ta'khuduna min kulli qabilatin gulaman shaban wasitan nahdan, za ku ɗauki a kowace ƙabila wani matashi mai matsakaicin shekaru wanda yake mai nishaɗi mai ƙarfi. Thumma yuqa kullu gulamin minhum sayfan sariman, sannan a ba kowane daga cikinsu takobi wanda yake mai yanki wuya mai kaifi a bashi. Thumma yadribunahu darbata rajulin wahidin, sannan su bugai tare bugun mutum ɗaya. Fa idza qataluhu, idan suka kashe shi, tafarraqa damuhu fil qaba'il kulliha, sai a raba jini ne ga dukkan kabilu, yanzu ba za a ce kabila wani yaki da ita. Fama azunnu hadha alhayy min bani Hashim, ban yin tsammanin waɗannan mutanen kabila ta yan Banu Hashim ya qawuna ala harbi Quraish kulliha, za su iya yaƙar duk Qurayshawa tunda mun samu daga kowace kabila. Fa innahum idza ra'aw dhalika qabilu al-aqla, Idan sun ga haka sai su karɓi diya, su ce to a ba mu diya, wastarahna, sai mu huta, wa qata'ana azahu, sai mu yanke cutar da ya kai muna. Fa qala shaykh najdi, sai shaykhun Najd ya ce hadha wallahi ra'ayi, wannan shine ra'ayi. Yace Abu Jahal ya samu. Kaga Abu Jahal manya ne, shi ɗaka ba maki. Alqawlu ma qala fata, kun ga wannan matashin duk abin da ya ce ku bi magana ta. La ara gairahu, ban ganin wani ra'ayi ba wannan ba. Qala fatafarraqu ala zalika wa hum mujtami'una lahu, suka rabu akan haka bayan sun yi ijma'i akan haka. Fa ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai mala'ika Jibril ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amarahu alla yabita fi mabja'ihi, sai ce mai kada ka kwana a shimfiɗarka allazi kana yabitu fihi, shimfiɗan nan da ya kasance yana kwana akan shi. Fa akhbarahu bi makri alqaumi, sai ya bashi labari da makircin da suka yi. Falam yabit Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi tilka laila, wannan daren sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki kwana a gidanai. Wa adhina Allahu lahu inda zalika bil khuruj, sai Allah ya mai izini ya fita zuwa hijira. Fa anzalallahu alaihi ba'da qudumihi al madinata al Anfal, bayan ya zo Madina sai Allah ya sauka san mai suratul Anfal, yadhkuru ni'amahu alaihi, Allah yana gaya ma annabi ni'imomin da Allah ya yi mai, wa bala'ahu indahu, da kuma bala'ukan da suka same shi Allah ya kuɓutar da shi. Sai ya sauka mai wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sai Allah yana tuna mai sai ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafiran Makka suka yi maka makirci, li yuthbituka, cewa su aure ka, shine shawara ta farko ko wanda shaytan ya ce bata yi ba, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, shawara Abu Jahl kenan, aw yukhrijuka, ko su fidda kai, shawara ɗaya da Iblis ya ce bata yi ba. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah, suna shirya makirci, Allah na walwale makircin su, wallahu khairul makirin, Allah ya fi masu makirci iya dabara. Sai kasance Allah ya mai mafita, sai ya same shi a matsayin ni'ima. Bayan an gama wannan ya yi hijira, da ya dawo Madina sai suka ci gaba da wannan mitin ɗin, suna kulla ta yaya za su yi su gama da shi. Suka haɗu suka zo yaƙin Badar. Bayan an tabbatar musu ba yaƙi za a yi ba, Annabi sallallahu alaihi ya fita domin ya aika sahabbai ne, da shi da sahabbai ne sun fita, ya aika sahabbai domin su jo mai labarin Qurayshawa da tafiyar da suka yi wajen kasuwanci, domin ya anshi dukiya tai da suka ƙwace a nan, da dukiya tai da shi da sahabbai ne, dukiyar su ce suka ƙwace a nan suka fita kasuwanci, dukiya tai ce suka kwashe da shi da sahabbai ne. Haka annabi ya tafi an so abitai, sai abu ya zama yaƙi, dukiyar ta tsere ta wuce. Su kuma mushrikan Makka an ga aika musu cewa ga Annabi Muhammadu can ya tare kafilarku, ya tare ayarinku na kasuwanci, zai muku, zai anshi dukiyarku. Daga baya wanda ke shugabancin Abu Sufyan ya koma aika musu wani, ya ce a gaya musu mun tsira, mun wuce, ba a samu kama mu ba. Amma su Abu Jahl ya ce lalle lalle sai sun fito, sai sun fito, sai sun sha giya, sai sun yi rawa, sai sun zamna a Badar, kowa ya ji labarin su, ba tsoro suka ji ba. Ashe Allah ya so ya kama su ne, shine sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ashe sai sun ba da baya sun koma, sun koma. Bayan an gama yaƙin Badar, kafin a yaƙin Badar din, abin da suka ce da suka yi meeting, shi ma a nan Hijirar Ismail a cikin Ka'aba da suka yi meeting, suka ce kowa, kowane gida sai ya kawo wakili da za a je a yi wannan yaƙin. Duk gidan da babu wakili to a kawo kuɗi madadin wakili, sai kasance da waɗannan kuɗin za a amfani a sai abinci. Don haka suka taru. Shine Allah ke tambaye su yanzu, malakum la tanasaruna, muke damun ku irin mitin mitin ɗin da kuke canda misa ba ku yi iri ne ku taimaki junanku, kanku ne za ku taimako ko kun ba da gari. Bal humul yawma mustaslimun. Allah ya ce bari wannan magana, a yau sun miƙa wuya, babu su babu wannan taron, sun yarda cewa babu abin da suke iya yi. Haka ya an ji ranar alkiyama sun miƙa wuya, amma miƙa wuyar ba ta amfani. Dama musulunci al-islamu huwa al-istislamu lillahi ta'ala bit-tauhidi. Abinda musulunci shine al-istislam nan da Allah ya ce bal humul yawma mustaslimuna, bari yau sun musulunta, sun miƙa wuya. Wannan musulunci ne ake so su yi a duniya, amma suka kasa yi. Don shi Allah ce fahaduhum, a shiryar da su, a shiryar da su. Zaka duk waɗannan kalmomin ne ake musu magana, musuluncin nan sun shirya suwa duk gaya. Zaka mutum ya ta gode ma Allah idan ya kasance Allah ya sa shi a wannan hanyar da bai biya komai ba, bai yi wani dabara ba, Yanzu 99.9 waɗanda annan komi ba su bai ba, ba su yi wata dabara ba, kawai haihuwarsu aka yi a musulunci. Su ba su samu turjiya ba ta cewa kai daidai ne ko ba daidai ba ne, wani ya zo ya faɗi. Su abinda aka kawai a ci gaba kawai ga inda aka taso. Kyauta Allah ya ba su. Don shi wasu malamai suna addu'a ce, ya Allah ka ba mu musulunci ba mu roƙe ka ba, ya Allah ka ba mu aljanna muna roƙonka. Don duk wanda annan 99.9 cikin 100 babu wanda ya roƙi Allah, Allah ka sa in zan musulmi, ya zan musulmi. Kyauta ce free aka ba su. Don haka me ya kamata? Ya yi ƙoƙari ya dage ya tabbata a kai. Duk da waɗanda ba su musulunta ba, ba su miƙa wuya ba, in an je sai Allah ya ce bal humul yawma mustaslimuna. Yau sun miƙa wuya, su ma sun yadda duk abin da aka ce su yi babu musu. An ce a gargaɗa su zuwa jahannama sun bi, an ce waqifuhum sun tsaya su ma, innahum mas'ulun, an tambayi su malakum la tanasarun. Sai Allah ce bal humul yawma mustaslimun, sun miƙa wuya sun bada gari. Don haka kadda mu zan za mu bada gari, za mu miƙa wuya karhan, mu zan za mu yi ɗau'an, mu san za mu yi cikin ɗa'a, za mu yi lokacin da yin yake amfanin mu, za mu yi a nan duniya. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan addini, Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan tauhidi, mu bisa mu mutu akai. Kada mu kasance waɗannan shubuhohin da ke ta shigo muna na babu mala'iku, babu aljannu, babu azabar kabari, babu rayuwa bayan mutuwa, waɗanda irin wannan sun yi ta wucewa a baya, yanzu aka ƙirƙiro su, ana nan aka farfaɗo da su, ana yaɗa su da ta kafafen sadarwa ɗin nan da kafafen sada zumunta. Allah ya sa kada su ribace mu, kada su ribaci iyalanmu. Ya kamata kullum mutum ya dinga ta addu'a yana neman makai ne. Annabi Ibrahim ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Idan Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka tsare ni da ni da ƴaƴana, su wane ne ƴaƴana? Annabi Isma'ila, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk su ne ƴaƴa ne fa. Amma yana cewa Allah ka tsare ni da ni da su mu bauta ma gunki. Don kakkaga ka tsira, ka gode ma Allah da ya kukuto ka ya saka musulunci, to ka yi ƙoƙarin tabbata akan musulunci ta addu'a da ƙasƙastar da kai da miƙa wuya. An ce in yi nayi, banda kawo ma Allah gicce-gicce da kawo ma Allah tunanin kana da hankali, banda rashin miƙa wuya. Kakka yadda a ce Allah ya ce kaza ka ƙi miƙa wuya. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. In Allah ya ce, in annabi ya ce miƙa wuya akai, ya yi daidai da hankalinka ko bai yi daidai da hankalinka ba? Ya yi daidai da tunaninka ko bai yi daidai da tunaninka ba? Ibn Taymiyyah ya yi littafi suna ne Daf'ut Ta'arud Bainal Aqli wan Naqli, guje cin karo tsakanin hankali da nasi. In dai hankali na ƙwarai ne, in dai nasi ya inganta, to ba su cin karo. Duk lokacin da kaga hankalinka ya ci karo da nasi, to hankalinka ne ba daidai ba, sai ka aje shi, sai ka miƙa wuya, ka ce istaslamtu, ni na miƙa wuya yau. In wanda bai miƙa wuya yau ba, sai Allah ya ce malakum la tanasaruna bal humul yawma mustaslimun. Sai an kai inda kowa sai ya miƙa wuya, duk abin da aka ce ka yadda haka ne. Don haka tun yau duk abin da aka ce kai ka bincika ya tabbata alkitabu, ya tabbata da sunna, in haka ne sai ka miƙa wuya, sai ka amsa. Don haka sai Allah ya ce yau sun miƙa wuya, sai su fara tsakanin su. Wa aqbala ba'dhum.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Sai Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Yan sai su dibi junansu suna tambayoyi. Ji mutanen da junansu suke haɗa kai suna meeting, yanzu kuma ta koma tsakaninsu za su yi Allah wadai da junansu. Yanzu junansu ne suke kafirce ma shi Allah. Bal humul yawma mustaslimuna, sun miƙa wuya. Don haka maganar miƙa wuya nan tana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci. Don shi nake ta nanata ta, nake ta maimaita ta. Miƙa wuya yana da matuƙar muhimmanci. In aka ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, duk abin da aka gitto maka na wani tunani da wata shubha da wani ɗan boko aƙida da wani bature, sai ka ce kai ka miƙa wuya, Allah ya ce ka yarda. Domin duk sahabbai haka suke yi. Abinda ba su gani ba fa, ko abinda sun ga kwata-kwata ga ya saba mai, amma in annabi ya ce ko Allah ya ce, su ce mun yarda da wanda Allah ya ce, mun yarda da wanda annabi ya ce. Ji lokacin da Hatib bin Abi Balta'a, mun ta karanta hadisin ko anan, lokacin da ya rubuta wasiƙa zuwa mutanen Makka, ya rubuta musu cewa ga Annabi Muhammad zai zo yaƙe ku, shi musulmi ne, yabba wata mata ta tafi da ita hanyar Makka, Allah ya aiko da mala'ika Jibril ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tadda Ali bin Abi Talib da Zaid bin Haritha, ya ce ku cimma mata kaza, tana wuri kaza, tana ɗauke da wasiƙa kaza. Suka cimma matar a wurin, suka tambaye ta wasiƙa, babu, suka caza ta, babu wasiƙa. Yanzu ga Annabi ya ce akwai wasiƙa, su kuma ga sun ga babu wasiƙa. Har za su juyo, Sayyidina Ali ya ce mu koma. Ya ce wallahi tunda Annabi ya ce akwai wasiƙa akwai ta. Ya ce ko ki fishe ta ko in yi miki tsirara. Ya cire takobi. Ashe kitso ta yi da ita. Suna nan suna caji jiki, ita kuma wasiƙar tana can cikin kitso, sai ta fishe ta. Kaga kwata-kwata sun ga babu, amma me? Amma Annabi sassa ya ce musu akwai. Da haka sai suka ce tunda ya ce akwai akwai, tunda ya ce akwai akwai. To irin wannan imani ake so ka samu. Don haka da ya to kuma sai ga ashe akwai. Lokacin da ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Yace ku tashi mu je Makka, za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allahu kuna amintattu, wasunku suna aski, wasunku suna saisaye. Suka kama hanya su 1,100 wani abu da 400 ko da 600, suka kama hanya zuwa Makka. Da suka zo aka hana su shiga, aka yi ta rubuce-rubuce, su ba su yadda za a hana su. Don don Annabi ya ce za ku shiga, Annabi ya ce za ku shiga. Don haka sai aka zo aka yi rubuce-rubuce, sai Annabi ya ce za su koma. Yanzu ya tabbata za su koma. Sai Sayyidina Umar ya ce kai ba manzon Allah kake ba, ba gaskiya kake faɗi ba, kai kace za mu shiga, ya aka yi? Ya ce na ce za ku shiga wannan shekara. Ya ce to za ku shiga. To in an ka faɗi nassi ya zo kwata-kwata, ko ka ga saɓani ne ɗayan wannan ne, ko dai baka fahimce shi ba. Irin yadda nan ga yi Annabi sassa ya yi bayani, ya ce ai da ni ce za mu shiga, da ni ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, ban ce hadhihi sana ba, ban ce hadhihi al-am ba, na ce za ku shiga, amma za ku shiga. Kuma haka aka yi, Allah ya yi jinkiri da ransu dai sai da suka dawo suka shiga suka yi umratul qada. Saboda haka duk wannan me yasa nake kawo wannan, duk abin da aka ce maka Allah ya ce ko Annabi ya ce, to kakka gitta shi da maganar kowa, kakka gitta shi da hankalin kowa. Ban yin wannan, ban son wannan, ban yadda da wannan ba domin Allah ya ce ba shi ba ne, domin Annabi ya ce ba shi ba ne, domin ba shi ba ne. Ban son wannan, ban yin wannan ba don ba daidai ba ne, musulunci bai yadda da shi ba. Ina son wannan, ina yadda da wannan domin shi Allah ya ce. Yanzu na ba ku labarai wata akwai buƙata ta yadda da irin waɗannan da miƙa wuya. Ana cin riban mutane kuma 'ya'yanmu, ana cin riban musulmi, ana cin riban larabawa da irin wannan canza tunani. Ko a nan majalisa na ta baku labarin ɗan Aljazira da yake musulmi, da yake interview da wani babban malamin science na duniya, Aljazira Talk ne ko kuma wannan wani, ya ce mai wannan musulmi, yanzu kai ka yarda an yi Isra'i da Mi'raji, an je sama har ta bakwai, an so wani abu an dawo ko? Ya ce na kuma baka gani ba, yana irin yamin isgili. Sai ce mai na yarda, kai ma ka yarda da an yi Big Bang, duniya ta watsi, kuma ba gani kai ba, kai ma gani kai rubuce. Yanzu wanda ya yarda an yi Big Bang, an yi kaza, an yi theory, an yi waye, ina ya gani? Cikin littafi ya gani. Ni ma cikin littafi ya gani. To da littafi na ga nashi wahi wani. Yanzu kawai wani zai buɗe textbook ya ga cewa an rubuta wani abu, kawai ya yarda cikin science an yi wani Newton, Newton ya ce kaza. Tsakaninka da Allah ka gan shi a cikin littafi ne gani. To za a yi tashin kiyama, ni ma cikin littafi ne gani. Za a yi azabar kabari, cikin littafi ne gani. To don mi in dai ana yadda, ashe ana yadda da abin da aka gani cikin littafi. Kai yadda da mutumin da baka taba gani ba, zai yi wani ya zamna ya kirkire ya ce Newton, wani mutum ya ce akwai Newton, ba a yi shi ba, amma don ɗaya cikin littafi ka gani kai yadda da an yi shi. An ce an yi Big Bang ga da duniya, kai yadda, ba gaba gare ka aka yi ba, ba alama ka gani ba, kawai kai yadda. To ni kuma cikin wani littafi ni ga cewa za a yi tashin kiyama, ni ga za a yi kaza. Yanzu duk a aje daga ko ina yake, a ɗauko wannan littafin, a ɗauko naka, a gwada su a gani wanne littafi ya fi ƙarfi. Littafi na an fi kiyaye shi, littafi na ya fi yawa, littafi na an fi hardace shi, littafi na an fi sanin shi akan naka littafi. Don haka abubuwa da yawa littafi na ya faɗi za a yi ba a yi ba, aka zo aka yi su. Don haka littafi na ya fi naka gaskiya. Ko da irin wannan hujja ta hankali, to ana iya yin amfani da ita domin a ƙara tabbatar da gaskiya ta addinin musulunci. Allah ya ƙara tabbatar da dugaduganmu. Amma kar ku yadda wani ya karanta a textbook, wani ya karanta a handout, wani ya karanta a internet, ku kuma ku karanta a Qur'ani, kuma ku ce hujja ta tafi ta ku ƙarfi. A'a, Duk abin da ya ce gaibu ne baka gani ba, kai ma gaibu ne baka gani ba. Baka ga wanda ya rubuta wannan littafin ba, baka ga wanda ya yi kaza ba, kai ma rubutawa aka kai yadda da shi. Allah ya tabbatar da mu. Sai tambaya ta koma, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, sai sashen su ya dibi sashe, sai su fara wa junan su tambayoyi. Qalu innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Gobe insha Allah nan za mu tashi sai mu ji irin musu da suka yi tsakanin su da kuma yadda ta kaya tsakanin su. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Amma dai kada mu yi wasa da miƙa wuya ga abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kada mu yi amfani da hankali domin cewa ganin cewa zai ci karo da nassi, kuma mu ɗauki abin da hankali ya ce muna hankali na ƙwarai baya cin karo da nassi ingantacce. Allah tabaraka ta'ala ya fi mu ne karɓa mu. Bismillah, ya fita mai.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa a wata unguwa a jihar Sokoto jiya wani ladan ya kira sallah ta magariba minti 10 kafin shan ruwa, kuma sai zan mutane da yawa unguwar sun buɗe baki. Fatuwar da suke nema mutanen unguwar, mene da hukuncin azumin su?
A wanda ya ji an yi kiran sallah ya yi tsammanin rana ta faɗi ya sha ruwa, akwai azumin shi. Irin haka ta taɓa aukuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda cikin hadisin Asma radiyallahu anha cewa rana ta ɓoye bayan girgije ko bayan dutse, sai mutanen Madina suka yi tsammanin rana ta faɗi, sai suka sha ruwa, sai rana ta koma fitowa ta bayyana ba ta faɗi ba, suka cika azumin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umurce su da su ranka ba. Don haka misalin wanda ya mance ne ya ci ko ya sha yana azumi, haka wanda ya yi tsammanin rana ta faɗi da duk dalilan da ke bashi rana ta faɗi, ya ji kiran sallah, ashe ladan ɗin ya yi kuskure, ya aza kiran sallah ne ashe ba kiran sallah ba ne, amma tsakanin da Allah haka ya aza ya ci, to ƙauli mafi inganci ba sai ya ranka ba, azumi ne ya yi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, wallahu ta'ala a'lam.
Mai wannan tambaya mace ce take cewa mijinta ne ya yi aure tun 2022, amma bai gaya mata ba. Dama ba Najeriya ka aiki ba, yana aiki a Saudiya. Don haka sai ɗauki matar ne Najeriya aure ta, sai ɗauki ta kai ta Saudiya. Ta ce amarya.
Wa kai Saudiya?
Wai ma'ana ya ƙara aure, ita uwar gida ba ta sani ba. Tambayar ta uwar gida ce. Ta ce ba ta sani ba sai bayan November 2024. Ta ce duk waɗannan shekaru 2 da suka yi tare da ita tare da shi da amarya ce a can Saudiya, bai dawo Najeriya ba. A taƙaice har matar ta haihu, ma'ana amaryar da ya aura ta haihu. To tambayar ta a nan ta ce, malam, shekara 2 da ya yi ba da sani na ba, ba da yarda ta ba, shin ina da haƙƙi a cikinsu?
Eh, kina da haƙƙi a cikinsu. Ba daidai ba ne ya je inda wata mata ya yi shekara 2 ya bakki. Adalci aka yi da raba kwana. Wannan adalcin da aka yi da raba kwana sai ya roƙe ki gafara ta yi, sai kun tattauna shi da shi. Amma dai aure ne yana nan, abin da ya na aure ba laifi ba ne, amma abin da ya na laifi ya bakki shekara 2 ya tafi inda wata, ko kuma ya ranka miki shekara 2 ya dawo ya shekara 2, ko ya kai ki Makka ai shekara 2 da ke. Shi ya fi zama ya kai ki Makka ai shekara 2 da ke, ya yi kawai. Sai duk ya yi ta addu'a, wallahu ta'ala.
Ta. Mala ya buɗe aiki kenan. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, idan mutum
Ko kuwa da tambayar ne?
A'a.
Okay, ba shi ne. Na zaka ne. Okay. Haka kuna ta dariya kamar kun san mai tambaya. Okay.
Wannan yake cewa mutum ne ya rage shekarunsa domin zuwa NYSC ko samun wani aiki. Shin a shari'ar musulunci ya halatta?
Wagga babbar tambaya ce. Wagga babbar tambaya ce. A 2000 ko 1999 muna gidan Dr. Bashir Ali da Sheikh Jafar da Dr. Sani Rijiyar Lemu, Professor Sani Rijiyar Lemu, da Dr. Jalo Jalingo da Dr. Abubakar Birnin Kudu da wasu ƙananan irin muna zaune. Sheikh Jafar yana magana, ya je umra ne, zaka an tara shi ya yi nuna jawabi ɗalibai. Sai ce yanzu ga ya jami'an Madina da aka sa sharaɗi sai wanda bai kai shekara 25 ba, ai duk Allah ya yahe muna.
Lokacin su da yawa su wuce shekara 25 ko da suka tafi. Don haka sai a passport sai su canza, sai ya kasance bai kai shekara 25 ba. Ya ce to Allah ya yi mun, bai ce shi kanshi ya yi ba, amma dai ya sa akwai wanda suka yi da yawa haka. To irin wannan ƙadiyar ta rage shekaru asali baya halatta, asali baya halatta. In wata maslaha ta gitta ma, ban ce maka NYSC. NYSC ba uzuri ba ne. Don haka NYSC bai isa ka rage shekarunka ba. Amma irin karatu Madina yana da daɗi. Kuma ka yi ilimi, ka zo ka yi ta istighfari, ka je Makka, ka je ka ta ɗawafi. Amma shi ba cewa ne halas ba ne, ba cewa ne daidai ba ne. Kamar da Sheikh Jafar ya ce mana, ya ce Allah sai dai Allah ya yaye muna. Domin mutanen da ke zuwa, wasu na zuwa sun kai 30, sun kai kaza, amma sun san wanda ya kai shekara 25 ba a ɗauka ta, sai a passport sai su rage shekaru su dawo ƙasa. Don haka ya danganta da maslahar da aka diba, amma dai tsakani da Allah ba a rage shekaru, nau'i ne na ƙarya wanda bai dace a yi ba. Haka don NYSC gaskiya kada ka yi haka, tunda ana ba da exception ake ce mata ko? Ana ba da letter exemption, ana ba da exemption wanda yake tana tsaya ma matsayin kayan NYSC, wallahu ta'ala. Babu Alawi, babu Alawi.
Wai alawi ya babu.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu. Kila sai ka samu aiki nan take, babban aikin da inda kana wajen NYSC ba za ka samu. Ai exemption ana ba da ita immediately ne, ba sai an dawo ba ko? Kila sai ka ansa, kila sai babban aiki ya zo ya kasance ya fi, wallahu ta'ala. Ita ka ansa ko? Masha Allah.
Mai tambaya ta gaba yake tambaya, malam, menene matsayin yin brush ga mai azumi?
Wannan yin brush da toothpaste yana cikin abubuwa da babu su lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu su lokacin magabata, daga baya suka zo. Don haka su ne ake ce mana wazin. In sun zo akwai manyan mallamai da suka isa su tsaya su yi fatawa a kai. Don haka sun yi fatawa duk lajinoni, duk kwamitoci masu fatawa na duniya, majalisar mallamai ta Makka, majalisar mallamai ta ƙasashen Larabawa, majalisar mallamai ta duniya, duk fatawarsu shine yin brush da toothpaste baya kare azumi. Saboda ba abinci ba ne. Abin da ke kare azumi shine abinci ko abin sha. Kuma da ya wuce ya kai ga uwa hanzanya, ya wuce makoshi. Shi kuma toothpaste baya, in ka sa shi ga baki ba abinci ba ne, sannan kuma ba a haɗe shi, baya wucewa. Za ka ce ai kana jin taste ɗin shi. Jin taste ɗin abu baya sa azumin ka ya kare. Don in ka ɗibi ruwa kana alwala ana kurkura baki kuma kana jin taste ɗin ruwa. Yanzu in ka ɗibi ruwa ka kurkura baki, in suna da gishiri gishiri kana ji, in suna da suga suga kana ji, in suna da kala kaza duk kana ji, amma bai sa ya zan azumin ka ya kare. Saboda me? Saboda baki suka tsaya. Shi ma toothpaste ya tsaya ga baki, ba abinci ba ne. To ko ka ji wannan, ko ka ji wani maƙaƙi ne, ko ka ji maƙaƙi ne ba wucewa ya yi ba, ka haɗiye da gangan, to akwai azuminka, wallahu ta'ala a'lam. Sai dai sunna aswaki yanzu ta fara ɓacewa. Ya kamata a ce ana aswaki, ya fi zama sunna, ya fi lada. Ya kamata kowa ya samu aswaki ne ya yi, sunna ce mai girma, sunna ce babba, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa, malam, na taɓa jin, wake ya taɓa sauraron karatunka da kake bayanin cewa mutum zai iya gadon dukiyar mahaifinsa ko da mahaifin ba musulmi ba ne. Ya ce, Allah malam, ina neman ƙarin bayani a kai.
Yadda lamarin yake shine babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Yanzu kafiri bai gadon musulmi, wannan kusan ijma'i ne. In musulmi ya mutu, baba ne kafiri ne ko ɗa ne kafiri ne, to baya gado ne. Wannan kusan ijma'i ne. To in kafirin ne adda kuɗi shi ya mutu fa, shi ma malamai da yawa sun tafi akan cewa babu gado tsakanin mutanen milla guda biyu. Amma Hanafiya, mazhaban Abu Hanifa, suna tafi akan ka'ida al-islamu ya alu wa la yu'la alaihi. Don haka shi musulmi yana iya gadon kahiri tunda samu ne za a yi ya zo ya amfanar da musulmi da shi. Kamar yadda Ahlul kitabi baya auren musulma, amma musulmi namiji yana iya auren mata Ahlul kitabi. Yana iya auren mata Ahlul kitabi. Haka suka yi amfani da wannan ka'ida inda Hanafiya suka ce musulmi yana iya gadon wanda ba musulmi ba. A kuma wannan in ka diba wani lokaci akwai maslaha sosai a irin ƙasashe irin namu ko ƙasashe da ake zaman ɗarɗar tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da abin musu dukiyar gara a ce a karɓo ta. A cewa babu gado tsakanin milla guda biyu ya fi ƙarfi, amma maslaha tana sa a yi fatawa da wannan. Wani ya taɓa yi min fatawa, Ibo ne, nan yake Najeriya, ya ce mini ma shi baba ne ya rasu, shi ya musulunta, baba ne ya rasu. Ana nan ana ta kira ne ya zo ya karɓi gado.
Don su ga al'adar su namiji ɗaya ka gado, shi an namiji ɗan ɗan baban shi. Yace je ka anso abinka kawai. Eh, daga ban musu ita a rabe ta coci coci, a rabe ta wajen wata kaza, je ka ansu, je ka ansu dukiyarka. Ji yanzu fa akwai waɗannan mutanen Najeriya wadda mace ba ta gado, amma mutane musulunci suka atake. Musulunci ya ce a ba mace rabi, kuma an lalata kwakwalwar musulmi har da su suna atakin musulunci akan haka. Yanzu su a nan Najeriya muke, a nan ƙasar Igbo, in mutum ya mutu ko iya mace na ba ta gado, komi ba a bata, babu lizzakari mithlu hazzil unsayayn, babu wannan, gaba ɗaya ba ta da shi. Amma kuma kowa ya shi saboda me? Saboda ba musulunci ba ne. Musulunci kuma ya ce a raba, a ba mace, a ba namiji, an ce a'a, baka ce a ba su daidai ne ba nan, ka ce kaza, ka ce kaza. Don haka ya danganta da yibin irin wannan maslaha, wallahu ta'ala alam. Amma dai kauli mafi inganci shine babu gado tsakanin ahlul milla guda biyu. Amma kusa akwai wannan fatawar daga mazhabar Abu Hanifa, don haka in ta kama aka yi fatawa da ita babu laifi, wallahu ta'ala alam.
Na'am, kinan saboda lokaci akwai tambayar guda tana ɗan tsawo, ana iya bari ta gobe insha Allah.
Shike sai mu ce fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum